Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da tare da ku a wannan rana ta Talata, 17 ga watan Agusta, shekara ta 2021. Yau muna za mu kawo ku shiri na musamman tare da sabon kwamishinan kasuwanci da masana'antu, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya Gusau. Ranka ya daɗe, yau Allah ya ƙaddari ka shigo wannan ofis a matsayin kwamishina. Ga ka matashi mai kishin al'umma. A yadda aka yi baya, ka yi ƙungiya da aka ce foundation mai suna Yazid Foundation, wanda ka taimakon al'umma tun ba a san manufarka ba, ka taimakon al'umma bisa ga arzikin da Allah ya baku na gidanku. Yau ga cikin iyawan Allah, Allah ya ɗauka ka kawo ka wannan matsayi na kwamishina. Wannan foundation taka ta taimaki al'umma daban-daban, taimako na marasa lafiya, na waɗanda ibtila'i ya cimma da dai sauransu. To muna so mu ji takaitaccen tarihin wannan ƙungiya taka domin masu kallon al'ummar jihar Zamfara wanda ba su sani ba yau su ji, don wasu suna mamaki har da Allah ya sa aka ma kwamishina. To yau wannan rana ce da ya kamata ka yi duka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara bisa wannan ƙungiya taka wanda irin taimako da gudunmawa ta kawo wanda Allah ya ɗauka cin wannan matsayi naka. Mai girma kwamishina.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda mai tambaya yayi, foundation da na fara sunan shi Arewa Development and Empowerment Foundation. Kuma wannan foundation an asasa shi kusan shekara 11 zuwa 12 yanzu. Akwai record yana nan, ko a Facebook ka je ka duba za ka ga programs ɗin da aka yi zuwa wannan lokaci. A wannan lokaci foundation ɗin da muka asasa, mun asasa shi kan wani tool da ake cewa PESTEL, Political, Economical, Legal, Technology and Environment. So under each factor mun tsaya muna duba cewa menene ke addaban mutane. Kamar political, sai lokacin mun yi campaign sosai akan bangan siyasa, political thuggery, kuma mun samu collaboration da INEC muka yi kuma ya je successfully. Under economical kuma tun a lokacin muna akwai program da muka yi, Be Your Own Boss. Muna encouraging youths, matasa, cewa su zama sun dogara da kansu saboda zai kawo sauƙi wurin matsalolin shaye-shaye, wurin sace-sace da sauransu. To kuma a lokacin bakin gwargwado abin da muke iya bayarwa, idan 20,000 ce muka ga za mu iya ba mai tumatur muna bashi. Sannan kuma muna ma mutane kamar training haka, mu koya musu, mu gaya musu yadda ake sana'a, cewa saboda mun karanci kasuwanci kuma mun fito daga inda ake yin shi. So haka haka dai, saboda time ba zan yi duka bayani har ƙasa ba. So wannan foundation ɗin ta shi ne muka samu muka fitar da wasu rassa daga ciki. Muka fitar da trust fund, Yazid Trust Fund, muka sai da wakiya da dai sauran wasu daga ciki. To kuma tun a lokacin ita trust fund so far yanzu ina ga tana da yaro kusan 700 zuwa sama da ta sa makaranta. Kuma idan mun sa yara makaranta, ba wai za a je a baku littafi ba a nuna ku ai, a'a, za a biya school fees, a ɗinka uniform, a baka biro, a baka pencil, kuma in baka lafiya akwai inda muke zuwa yaran nan a ce a kai su a biya. So mun yi ta interventions na karatu, na marasa lafiya, na shuke-shuken itace, na abubuwa. To ka san abu in kana yi don Allah ba dole ba ne ka fito kai ta abin nan, amma dole duk abin da kake yi shi Allah ya sani, kuma shi zai saka cikin zukatan mutane, kuma shi zai kai ka inda ba zata ba. So wannan kungiyoyi sun yi suna sosai bisa ga abubuwan da suke na alheri, kuma abubuwan da suke yi yawanci zahiri ne. Kamar still under YCare sun yi gyaran rijiyoyi wacce suna nan unguwa-unguwa, saboda mun yi realize mutane na shan ruwa a wurin kwata da sauransu. So mun gyaggyara, suna nan, ina ga su ma ban da record, amma dai na san suna da yawa sosai. So wasu duk ba zan iya tunawa ba, kamar yadda na faɗa, in ka yi ka wuce wurin sai kuma ka haƙi wani abin da za ka yi don taimakon jama'a.
To kai a matsayinka na matashi mai irin wannan tunani wanda jihar Zamfara ba ta samu irin haka ba. Ga ka da ƙaramin shekaru amma Allah ya ma zurfin tunani na ka taimaki talakawa bisa ga fannoni daban-daban. Me ya ja ra'ayinka na kai wannan taimako?
To, na farko dai ina musulmi. Duk musulmi an san shi da tausayi, an san shi da duba na ƙasa gare shi don ya taimake shi. Na biyu, ko da na tashi gidan mahaifina ina ganin da mutane suke bin layi suna ansa kuɗi, ana taimakon su kala-kala. Amma wannan lokaci na ƙarami duk ba zan fahimta ba. So da na fara shiga jama'a sai na gano ni ma ina da wannan zuciyar. Don ina ƙarami ma Ba mahaifiyata ba ta aike na da kuɗi, saboda in ta aike ni raba ma mutane nake. Da na ga almajirai ga hanya sai in rarraba musu. Idan na dawo sai a ce ka kai sako, sai in ce eh. To lokacin ba waya, idan kamar wani inda aka ce in kai saƙon kwana 2 an ji shiru, an kasi aka tambaya, sai in ce ai na ga wasu sun bani tausayi na ba su. So wataran mahaifiyata ta aike ni a irin wannan an samun kwagir in je in kai sako. Ashe wata mamata tana kallo na ta window. Ina fita bayan gidanmu yara suka taso suna ta ihu ga mai taimakon su. Na rabar da wannan kuɗi na dawo. Da na dawo sai ta sani cikin ɗaki da bulala, ta ce daga yau na sake aikan ka ba wani kuɗi, wallahi sai na ba kashi, sai ka kasa tashi, ka bari in ka kai ga naka ka rabar. To ni ko tun da na kai ga nawa nake taimakon jama'a har yau. So abu ne da na taso na ga ana yi, kuma na san cewa duk mai taimako bayan ƙasa, taimako bai ƙara da dukiya. So na ga abin da ya ke sa ina wannan abin kenan, insha Allah.
Ranka ya daɗe, matsayinka na matashin kwamishina, kuma Ubangiji Allah ya kawo ka a wannan kujera. Ka kasance mai taimakon talaka tun kafin yanzu. To yanzu Allah ya kawo ka kujera na kula da kasuwanci da masana'antu. Ka san irin matsalolin da muke fama da shi Zamfara na durƙushewar sana'o'i kowane iri ne, saɓanin yadda muke fama da rashin tsaro. To yanzu wani irin albishir zaka wa talakawan jihar Zamfara, ko in ce marasa sana'a, wani irin albishir zaka yi musu akan cewa wani irin kuduri kake da shi a yanzu wanda Allah ya baka dama?
Abu na farko, wannan matsala ba Zamfara kaɗai take facing ba. A faɗin jihar a Najeriya gaba ɗaya kowace jiha na facing wannan challenge ɗin na matsalar kasuwanci. Sometimes kin san lokaci ne ka zuwa akwai economic crisis da ake yi. To kuma idan ya zo, idan kamar yanzu ya fara daga America, to sai ya spread har zuwa wasu ƙasashe, har zuwa garuruwa. To kuma mu sai muka yi rashin sa'a ga insecurity. To amma abin da ke so mutane su gane shine shi kasuwanci dole sai an yi shi, ko akwai insecurity ko babu insecurity, saboda kasuwancin nan tana ake cin abinci. Dole ana production, dole ana yin abubuwa wa'anda in ba da su mutane ba su iya rayuwa. So tun da aka rantsar da ni, abu na farko da na fara yi, na fara ziyartar sarakunan mu na jihar nan, saboda a duk lokacin da zaki tafiya, zaki shiga airport ki tafiya, zaki ga ana sai da kayan gargajiya. To wannan kayan na gargajiya ai ba na jihar mu ba ne, saboda ba a samu recognition ba, ba samu support ba. Yanzu akwai wata riga da ake ce ma 'yar bungudu a nan, ta ɓace saboda babu support. Idan lokacin sanyi yayi yanzu zaka ga kayan sanyi wannan sai mun je mun siyo daga Kano ko Lagos, while kannan mu na cikin gida suna yi amma babu support. So abin da muka fara yi bayan na ziyarci sarakuna, kuma za mu ci gaba, mu gama ba, na sanar da su cewa wa'annan sana'o'i ina so a mun recognizing nasu, za mu samu support daga federal government a taimaka mu wa'annan yaran da matasa su samu grant ko ya yake, saboda wannan sana'o'in nasu ci gaba. Abu na biyu, bayan mun yi wannan jiha kuma mun tafi Abuja, saboda akwai interventions da yawa daga CBN, daga Bank of Agriculture, daga ministries ga sunan. To amma idan ba ka kai kanka ba ka ce a zo a yi maka, ba lallai ba ne a zo a yi maka. So mutane da yawa sun gani, mun je mun meeting a NIRSAL Microfinance Bank wanda ke da ta CBN aka fitar da shi. Mun je SMEDAN, Small and Medium Enterprises, mun je PEP, Petroleum Equalization Funds. Kuma duk wannan ziyara da nake yi, na je ma Taj Bank mun zauna da co-founder. Duk wannan ziyara da nake yi, ina zuwa ne don in jawo wani abu da zai shigo mutane su samu sassauci, saboda inda duk aka ce guzarinka zaka dinga ci babu abu yana karuwa, to akwai matsala. To kuma ta wannan hanyoyin ne za mu samu investment insha Allah su shigo, saboda akwai plans da muke da su on ground wanda idan dai kai kana dan kasuwa aka ce okay, za a baka fili ka zo kai company, kuma maybe ba za ka biya wani tax irin haka yadda ake tunani ba, to sai ga mutane sun zama motivated, sai ga za su zo su yi. So insha Allah, ko jiya da na zo mun fara zaunawa da su colleagues ina na aiki, su PAMSEC da sauransu, mun zauna mun fara fitar da plans wanda ba da jimawa ba insha Allah mutane za su yi alfahari, kuma jihar nan tamu za a ga sassauci in Allah yadda. Kuma ko da na je Abuja ma, kafin in fara meetings din sai na magana da mai daraja gwamna, kuma wasu ma shi ya recommending cewa in je, saboda an tabbatar mashi cewa akwai abubuwa da ake jawowa. To don haka tun da dai zan iya, to in je in yi, kuma in Allah ya da kuma mun samu support, mun samu assurance cewa gudunmuwa za ta zo ma 'yan kasuwa mai da gaggawa insha Allah.
Turan kai daga shi matsayin matashi kuma kwamishina, wanda a tarihin Zamfara ba taɓa kwamishina mai ƙananan shekaru irin naka. Ga matasan Allah ya albarkaci su a jihar Zamfara kuma sun yi karatu, wasu ba su samu dama ba, wasu kuma suna da zeal na su kai amma Ba hanyar da za su yi su kai. Wanne jan hankali za ka yi gare su ko kuma ga manyanmu su kula da irin matasa domin su jawo su ga jiki domin a taimaki al'umma?
To, yawanci idan har uwayenmu da masu arzikinmu da shugabanninmu ba su ba da focus a matasa ba, to za a samu matsala babba, wuce abubuwan da muke facing yanzu kenan. Duk yadda kake da arziki, akwai mutum biyar ko shida za ka iya tallafa masu masu je su yi wata sana'a. So bayan haka kuma muna da graduates da yawa, amma graduates ɗin nan ba san cewa yanzu an sauƙaƙar da hanyoyi daban-daban ba wanda za ka iya zuwa ka samu bashi ka fara sana'a. Saboda ita rayuwa dole sai ka mutum ya taking risks. Akwai calculated risks da za ka ɗauka wanda ka san cewa in ka ɗauke shi, insha Allah, tun da ba lalata kuɗin nan za ka yi ba, to za ka ci gaba. Kamar yanzu kaga za ka yi amfani da certificate ɗinka ta digiri ka samu bashi a banki, amma kaga ba kowa ya sani ba. So kuma in ka kai wannan certificate ɗin ka aka baka naira miliyan 1, za ka iya buɗe business. Ga sunan kala-kala, ƙananan kasuwanci wa'anda kana yi ma za ka iya sa ɗan ƙaramin jari cikin ka anshi miliyan ɗin nan, sai ka sa 400 ka fara gwadawa. Kana iya kiwon kaji, kana iya kiwon kifi, ga sana'o'i nan daban-daban, which su ne yanzu muke so mu ba support. Idan muka ba support daga federal government, an turo mana wannan support, an samu matasa kamar mutum 500 ko 1000, an fara farawa da suwa an gani, to ina ga insha Allah za ka ga mutane ma za su rage sha'awar shiga aikin gwamnati, rather sun fi so su je su yi business, saboda arziki na duk duniya yana kasuwanci. So kuma idan har za mu yi wasa da shi, yanzu kaga a duk yanda America ke kera makamai, suna number one ko number two a harkar noman auduga. To wanne ya tabbatar mana cewa ba abu ne na yarwa. China haka, India haka. To amma mu da dama an san mu da wannan harkokin, kuma ya zamanto mutane sun daina sha'awar kasuwanci, sun fi son su shiga su je su yi aikin office ko kuma aikin siyasa. To kuma ai sai da arziki ga jiha sannan mulki zai yi daɗi. To saboda haka yanzu garuruwan da suka ake ganin sun ci gaba, ai duk irin wannan abubuwan ne. Mutane matasa na samun support na gwamnati, suna samun orientation program na CBN. Sai an tabbata an yi maka training na sati ɗaya.
Wannan suna sana'a.
Sannan a zauna da kai a koya maka business plan, ka san expenditure, ka san sales, ka san revenue, ka san duk abin da ya kamata ka sani don ka samu matsala. Don normally za ka ba mutum loan na miliyan 1, amma tunan da yake ya je ya aure da kuɗin, ko ya je ya yi wani abu, ko ya sai mashin ko mota. To amma in ka samu orientation, aka yi guiding ɗinka, ka tabbata cewa wannan kuɗi fa da ka ansa, idan ka je ka lalata shi fa za ka iya shiga problem. To sai ka ga mutane sun samu discipline na self discipline akan kasuwanci. So insha Allahu wannan abubuwa za su tabbata da yadda Allah.
To kai yanzu fa ta wata ma'ana da kila ba kowa san ta ba, ku ne zama ta ka ce mutum da ran takardar shi ta digiri ya je banki ya bashi banki. To ta wace hanya, tun da akwai ɗan talakawa da yawa da sun gama karatun ba su samu aiki ba, ko suna so su kasuwanci a ba su da jari. To ta wace hanya ce mutum zai iya bi har ya je ya cimma wannan ƙa'idar banki za su anshi certificate ɗin shi su bashi bashi?
Ok, to da akwai 2018 ko 19 mun yi summit, Zamfara State First Entrepreneurship Summit. A wannan summit ɗin na gayyato shugaban banki na fanni na department na development finance. Kuma da ya zo wannan wuri na gaya mai cewa muna so bayanunnuka akan irin wannan hanyoyin. To kuma a wannan explanation ɗin da ya faɗa yadda za ka iya amfani da certificate ɗinka ka anso bashi. Kuma yanzu plan ɗin da muke da shi on ground shine akwai taro da za mu haɗa na matasa, akwai kuma na 'yan kasuwa na jiha. To a wannan wurin taro ɗin zan gayyato 'yan CBN, zan gayyato 'yan commercial bank, zan gayyato duka 'yan Bank of Agriculture, resource persons wanda za su zo su fitar muna da hanyoyi bayan waɗanda muka riga muka jawo, kuma su kuma fitar muna da hanyoyi, models wanda a'a za a yi simplifying abubuwa ga matasa. Kamar yanzu kaga so da yawa ana so a taimaki matasa, amma za ka ga mutum yana da kamfani na 100,000 amma ya kasa zuwa ya yi certificate ta CAC.
Corporate Affairs Commission.
Kuma normally in kana so ka taimaka wa mutum, ai za ka taimaka ma abin da ke ya zama real. Yanzu in an zo an ce in na zo ina son in ba mutum 100,000 da na samu daga support, to bai da registration, to in na bashi kuɗi wa na bawa?
Babu.
So dole duk yana cikin tsare-tsaren da muke yi yanzu. Dama kwanakin baya federal government through CAC sun fitar da cewa a mutane certificate almost free.
Kyauta haka.
So kuma yanzu haka mun sake soliciting for that support cewa za mu yi identifying, dama ana son financial inclusion ai. So za mu yi identifying wa'annan mutane, 'yan tumatir, 'yan me, 'yan me, 'yan me, duka su zo a musu registration, ya zamanto akwai database na 'Yan kasuwa, 'yan tumatir, yanzu okay, muna da 'yan mutum 1,000 'yan tumatir a Zamfara. To wannan mutum 1,000n akwai intervention da za mu iya zuwa saboda su a ƙirƙiro shi a taimake su. Bank of Agric ne maybe, in ba a wurinmu ba ne za mu yi liaison da wannan ministry din. In mun fita wannan hanya, sai mu yi liaison, sai mu haɗa su, sai a je a musu program kuma a ba su tallafi na yanda ma za su iya storing tumatirin, yanda za su iya sai da shi da duk dai wasu abubuwa da ya kamata. So in kuma aka ce ok, ga wasu masu sai da biredi, su ma ga nasu database. Yanzu haka akwai abin da za mu yi unveiling insha Allah maybe daga nan zuwa Friday kan ƙara kawo ci gaban kasuwanci a wannan jiha, saboda a sauƙaƙan mu da mutane abubuwa. Kamar yanzu in kana so ka saya, let's say, kaza ko bread, to kana kan kwance kan gadonka za ka iya oda kuma wani zai zo ya kawo maka. Ya zama to duk abin da product ɗin da muke da shi jihar nan akwai shi a database. Kuma tun kafin ma in shiga office na sa a fara wannan aiki, kuma almost ina ga ya kai 95% completion insha Allah.
Ranka daɗe, kasancewar mata sun fi kowa rauni a cikin al'umma, domin duk wata wahalar duniya kansu take karewa. Akan kashe mazajensu a wurin wannan rashin tsaro, ko kuma za su iya rabuwa da mazajensu. Wani albishir zaka wa mata na cikin gida masu ƙaramin ƙarfi domin tallafa musu da kasuwanci?
To masha Allah. So kamar yadda ka faɗa, mata uwayenmu ne, kuma duk inda aka ce hankalinsu ba kwance ba, to ma namu ba kwance ba. So wannan dalilin yasa a yanzu haka programs ɗin da muka je muka nemo daga Abuja, muna son kusan kashi 60 ya zamanto mata ne. Wannan zai ba mu damar, tunda su mata yawanci zaka ga idan mace na da abun yi, to ko haɗa ba za ta dinga yi da mijinta ba, ko ya kawo ko bai kawo ba, za ta iya yin cefane ta dafa abinci. Sannan kuma muna da ƙanne, muna da yayi mata, muna da uwaye, mun zauna cikin su, mun san matsalolin da suke facing. Yawanci yawan bani banin nan zaki ji kowace mace tana da wannan damuwar. So wannan dalilin yasa yanzu ko sana'o'in da muka nemo na gargajiya da za a tallafa ma, don muna so mu yi focusing a mata, saboda yawanci suke zaune gida. Yanzu akwai mace da zaki ga tana iya saƙa rigar sanyi guda 10, to amma tunda take babu wanda ya taɓa zuwa ya recognizing effort ɗinta ya ce wannan rigar 10 da kike yi, ki mun guda 100, in kin kuma za mu sa wuri ka za su saya, in an saya kuma za a kai su, let's say, camps na 'yan gudun hijira, kin ga an taimaka. To duk wannan abubuwan insha Allah za ki ga mata sai sun fi benefiting sosai fiye da maza ma, saboda duk abin da ake kuke da endurance, ko alkawali ne kuma kuna ƙoƙarin cikawa. So don haka ba a damuwa, insha Allah mata za su dara da yadda Allah.
Honorable Commissioner, shekaru 17 zuwa 18 suka wuce, masaƙar Gusau tana cikin manyan kamfanoni masu aiki cikin garin Gusau, kuma a taƙaice da ma'aikaci fiye da 5,000, wanda akwai shifting daban-daban da aka yi. A lokacin zamanin mulkin Obasanjo wannan masaƙa aka rufe ta. Mai daraja gwamna kafin ya zo zama gwamna ko ma bayan an rantsar da shi ya ta alƙawalla cewa insha Allah za a buɗe masaƙa. Yanzu ga shi Allah ya kawo ka kwamishina na kasuwanci da masana'antu. A matsayinka na wannan kujera, wani irin shirye-shirye za ka yi na cewa domin Allah ya ƙarfi cewa masaƙan nan tare da cewa da aiki, domin matasan mu samu aikin yi, a rage wannan yawan ta'addanci na sace-sacen waya, Allah ka yi da mutane ana ashe masu kuɗaɗe da dai sauran alfasha da ke da?
Ni na san aikin masaka saboda har aiki na taɓa yi a wurin. Aikin zuwa awon auduga, zuwa mu kai kuma audugan mu a auna. So na ga irin employment opportunities ɗin da ke gidan, yadda kuma mutane suke aiki, mutane ne masu yawa. So amma ka san komai a rayuwa sai ka fara mashi analysis tukuna, ka yi mai SWOT analysis ko PESTEL analysis, ka duba ka ga okay, wannan wuri da ke existing for let's say 30 years ko 40 years, me ya faru? To in ka gama studying problems ɗin, to sannan sai ka yi providing solution for wannan matsala kuma sai a gyara ta. So insha Allah wannan issue na masaka, ni da mutane na, colleagues ina, za mu zauna mu duba mu ga menene ya kawo problem ɗin, saboda na san duk alƙawarin da gwamna ya yi yana nan yana ganin ya za a yi ya ga ya kawo ya delivering ka alƙawarin da ya yi. Illa kamar yadda na gaya maka, wani sai ka nemi approval, wani sai ka nemi support daga federal government, wani sai ka nemi wani license daga wani wuri. To kaga duk wannan abubuwa ne da muke so mu yi studying. After mu yi studying din, sai mu ba da recommendation easily yanda za a yi wannan abubuwa, kuma wannan masaka insha Allah inda rabo sai ta tashi.
Ranka da ƙarshe, wani sako ke shi ga al'ummar jihar Zamfara?
To, sako na ɗaya zuwa biyu zuwa uku ne. Number one dai, al'ummar jihar Zamfara su ƙara haƙuri, support ɗin da suke bayarwa su gaba da bayarwa, saboda Kowa ya sani ya ga irin ƙoƙarin da ake yi. A duk da akwai security challenges, amma ga yana ana ta ƙoƙari na ganin mutane sun dara, mutane suna cikin walwala. Ga projects nan da aka fitar kala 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 kala. Kamar ko yaushe ne, shekaran jiya wani ya tambaye ni akan shi amfanin airport yake so ya sani. To kuma bai sani ba sai da na mashi bayani. Na ce mashi yanzu haka mu a ƙudurorin da muke da su na jawo intervention ko kuma a ce foreign direct investment ko wani abu, airport na ɗaya daga cikin requirement ɗin da Turawa suke dubawa su gani shin ya kamata su je wannan jiha ko bai kamata ba. Idan har Afghanistan da ake yaƙi yanzu, kaga jiya da suka samu problem, mutane na zuwa suna kama jirgi, suna naɗewa, suna hayewa, sai a tafi da su. To balle mu da abun bai kai haka ba. In ba an gaya maka ba, abubuwan nan kawai suke faruwa, kuma ana da abu ya faru zaka ga an yi ƙoƙari, masu jami'an tsaro da gwamnati zaka ta yi ƙoƙari ta ga za a yi solving wannan problem ɗin. To saboda haka yanzu kamar airport da ake yi, kaga za ta tana ɗaya daga cikin requirement ɗin Turawa suke dubawa su ga cewa okay, ya kamata mu shigo wannan jiha ko bai kamata mu shigo ba. To kuma shi ma employment opportunities ne da yawa, ga hotels nan da ake ginawa, ga abubuwa nan daban-daban. So kira da nake wa mutane su ƙara addu'a, su ƙara ba mai daraja gwamna support, saboda duk abin da kake in baka da support na mutanenka, bayan da za a yi ka kai inda kake so.
An samu nasara ƙwarai.
So nasara na nan idan mutanenka suna tare da kai.
Tabbas.
So kuma kamar yadda na faɗa, duk abin da za mu yi shi, za mu yi shi zahiri insha Allah.
Allah shi.
Interventions da muke jawowa da ƙoƙarin farfaɗo da kasuwanci mu na wannan jiha, duk abin da muke yi, every step of the way za a ga shi mun fitar, kuma za a fitar da guidelines na yadda abun nan insha Allah zai tabbata, kuma in ya tabbata kuma mutane za su amfana da shi insha Allah. So ina ba da albishirin cewa in Allah ya yarda, with effort ɗin da shi mai daraja gwamna yake bayarwa da mu yanzu wanda muke yi, za a ga canji da yardar Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan shiri na musamman wanda muka kawo ku nan ma'aikatar kasuwanci da masana'antu tare da Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani Mai Doya. A madadin wanda suka hannunsu wannan shiri kan kama, ni Sama'ila Abubakar ke cewa ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder